Yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda uku, wato munasaba shine yanayi da muke ciki na zaɓe na shugabannin al'umma, wato zaɓe na shugaban ƙasa da zaɓe na 'yan majalisun tarayya wanda za a yi shi ba da daɗewa ba insha Allah. Wanda ya bari dole darasi ya kasance duk abin da za a karantar da mutane ya kasance kan abin da ake ciki ne. Akan haka muka zaɓi wannan darasi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda uku, wasu mutane guda uku. Mutanen nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya yi musu magana, sannan kuma wala yanzuru ilaihim, sannan kuma Allah ba zai dubi mutanen nan ba. Allah baya musu magana kuma Allah ba zai dube su ba. Allah ba zai ma magana ba, zai dibe ka ba. Ai an samu matsala a ranar lahira, an samu matsala sosai. Wani irin zunubi ne wannan wanda ke sa Ubangiji ba zai dibi bawa ba, sannan kuma ba zai yi wa bawa magana ba? Ai bawa ya samu matsala a wannan ranar kiyama. Saboda haka zunubi ne babba ba ƙarami ba, ko menene bawa ya kauce masa. Ababen nan da za mu faɗa wanda za su hana Ubangiji ya kalle ka, Ubangiji ya yi ma magana, to ka kauce ma waɗannan abubuwa ɗin. Ko menene ka rabu da shi ka tsira da lahirarka, shi ne mafifici gare ka. Domin ko menene in ka yi shi iyakacinka da shi duniya, iyakacinka da mai shi duniya. Ranar gobe kiyama, ran nan kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi duk yadda soyayya ta kai ranar ba zai ce iza ina wane ba, kowa ta kansa yake. To kaga ka tsirar da kanka da abin da zai hana Ubangiji yi ma magana ko ya dube ka a ranar kiyama, to ya fi maka. Wala yuzakkihim, sannan Ubangiji ba zai tsalkake su ba. Ko me laifi ake cewa su, ko menene laifi, duk maganar laifi ake cewa su, ba wani tsalkakewa ko yafiya da za a yi musu. Walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗin gaske, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutane ga su, mun dai ji Allah ba zai yi musu magana, Allah ba zai dube su ba, sannan duk komi nasu laifi ne a wurin Allah, komi laifi ne, ba yadda za a yi Ubangiji ya tsarkake su su samu sauƙi ko su ji dama. To ga mutane guda uku. Rajulun ala fadli ma'in bi tariqin yamna'u min ibn as-sabil. Mutum na farko daga cikin mutane uku shine wani mutum a hanyar matafa yana da ruwa, ga matafi yana da buƙatar ruwa, ya ba matafi ruwan nan ya sha ya rayu, amma sai ya kiya, sai ya mishi ruwa. Ruwa ta kai shina ruwa da ruwa ga matafa. Kuma san ba matafi yanzu ce ba, annabi yana faɗin wannan magana shekara 1000 baya fa hada 400. Kaga yanayin ba ɗaya ba ko kusan kusa da wannan yanayin namu. Yanayi ne wanda yake ruwa kawai samun su ni'ima ne kuma jari. Mun gane? To mutumin da yake da ruwa a hanyar matafa kuma ya hana ma matafi a ranar ya sha ya rayu, yana galabaice, yana cikin wahala, yana cikin halin kakanike, kishirwa da damuwar tafiya ta dame shi, amma ya ba shi ruwa ya kurɓa ya rayu, mutumin ya hana masa. To wannan mutum ranar gobe kiyama Allah ba yi masa magana, Allah ba ya dubansa, Allah ba ya tsarkake sa, sannan yana da azaba mai raɗaɗi tunda ya hana, yake hana ma bayan Allah, ko da dabbobi ne ba, balantana bin adama, ya hana musu ruwa su sha su rayu. Wannan mutum Allah ba zai dibe shi ranar kiyama kuma ba zai tsarkake shi ba.
Ko dabba ce.
Ko dabba ce.
Ko dabba ce ya bata ta sha ta rayu. To wannan kenan. Na biyu shine rajul baya rajulan la yubayi'uhu illa lidunya. Mutum na biyu cikin mutanen da Allah baya musu magana ranar kiyama, baya kalle, ba zai kalle su ba ranar kiyama kallo na rahama, sannan ba zai tsarkake su ba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Shine mutumin da ya yi mubaya'a ga wani mutum. Mutumin da ya yi mubaya'a ga wani mutum, la yubayi'uhu illa lid-dunya, bai yi mai mubaya'a ba sai saboda duniya kawai. Saboda duniya kawai yi ma wannan mutum mubaya'a, ba wai don wani abun shi ba, saboda duniya tsabarta kawai sai yi mishi mubaya'a. Shi wa wannan mutum yana cikin mutane uku, shine mutum na biyu cikin mutane na uku. Ranar kiyama Allah ba zai dube sa ba, Allah yana fushi da shi, Allah ba zai yi masa magana ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi. Fa in aqahu ma yuridu wafa lahu, in wancan da aka yi wa mubaya'a, in ya ba wanda ya yi mubaya'a abin da yake so, to sai ya cika mai mubaya'arsa. Wato ya mai don duniya ne, in ya ba shi cikon duniyar da ya alkawari, wataƙila duniyar kuɗi zai ba shi, wataƙila alfarma zai ba shi, wataƙila menene zai ba shi, shi ya san yadda ya mubaya'a da shi. Shi ya san yanayin mubaya'a yadda ya gudana tsakanin shi da wannan mutum. Mun gane ko? In ya ce in ya bashi, to sai ya cika ma wannan mubaya'a ɗin. Wa illa lan yafila, in kuma bai cika mishi ba, shi kuma ba zai cika mishi. Kaga abun yaudara. In ka yi min in yi ma, ka yi a yi maka, ma'ana shi kenan. Ka yi a yi maka, in ka yi a yi maka, in baka yi ba za a yi maka. Wato bai yi masa don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Domin shi taimako gaskiya ne. Mun gane? Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna akan da'a da kuma tsoron Allah. Sai kai ka zo ka ki taimakawa akan da'a, ka ki taimakawa akan tsoron Allah, sai ka taimaka mai don duniyarsa kawai. In ya biya ka kai, in bai biya ka ba shikenan, kowa ya bari. Mun gane? To wannan mutum ranar kiyama Allah ba zai dube sa ko kallon sa Ubangiji ba zai yi ba. Sannan kuma ba zai yi masa magana ba, sannan kuma yana da azaba mai raɗaɗi a ranar kiyama, saboda harkarsa duk duniya ce. Babu harkar taimako a rayuwarsa ko kaɗan. Ya jama'a, makasudi da wannan hadisi, abin da ake so, duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Duk wanda ya kamata ka taimaka masa, ka taimaka masa. Kowane ne wanda kaga ya cancanta taimaka masa, taimaka masa. Ya baka wani abu, bai baka wani abu ba, taimaka masa kawai saboda Allah, shi ake so. Amma ka yi mai mubaya saboda wata duniya, wannan baya da kyawu. Sannan lalle haka in ba a baka ba, a cika maka ba, kai ma baka cikawa, wannan baya da kyawu. Kuma azaba akwai mai raɗaɗi a ranar kiyama. Mun gane ko? Wannan shine mutum na biyu. Na uku shine rajul sawama rajulan bisil'a ba'da al-asr. Shine wani mutum ya sayi wata sana'a ga wani mutum bayan la'asar. Domin ka san kasuwannin Larabawa wasu su sun fice bayan la'asar. Misali, a garuruwa da dama, a Jidda misali, a bayyane akwai wata kasuwa da ake kira Sugar Saware, bayan la'asar take ci har zuwa dare. Za ta fara daga bayan la'asar, komi za a ra, komi ne ne, komi ne ne kake so za a ba sauƙi. To shi bayan la'asar aka yi irin wannan ciniki ne a bayan la'asar. A bayan la'asar. A bayan la'asar, ko kuma su rufe shi sai bayan sallar isha'i. Ba shi ya su dame mu, a rufe shi kawai sai bayan sallar. Rajul baya rajulan, rajul sawama rajulan, yayi musawama da shi, Ciniki da shi wajen tayi, wajen wata sana'a, ba'da al-asr, bayan sallar asar. Fa halafa billahi laqad a'ta bihi kaza wa kaza. Ya rance da Allah, ila abun sana'a din ila ya so shi 10,000, sai ya rance da Allah ya ce wallahi shi ma 12,000 ko 15,000 ya sayi. Bayan la'asar ya wannan rantsuwa. Yashtaruna bi aymanihim wa ahdillahi samanin qalila. Ya rance da Allah fa ya ce bayan la'asar haka ya sayi. Mun gane ko? Fa khasaha, mai sai kuma ya ɗauka haka ya gaskata shi. 12, 10 ya sayi, ya ce lalle 12 ya sayi, ko 10 ya sayi shi, ya ce a shi 15 ya sayi. Ko misali da kuɗi suka yi yawa yanzu, ya ce 110,000 ya sayi, amma 100,000 ya sayi shi don a bashi 120 ko 100 da sama da haka. Ko miliyan ya sai, zai ce shi ma a wurin shi ya fi miliyan, miliyan da ɗari da miliyan da 200, don a ƙara mai wani abu sama. Kuma ya san ƙarya ne, kuma ya rance a bayan sallar la'asar. Bayan sallar la'asar kuma lokaci mai haɗari, domin lokacin mala'iku biyu suke shifting, kamar yadda Nawawi ya ce, mala'iku wannan su sauko, wannan su tashi. Da kaga akwai haɗari ga wanda ya irin wannan rantsuwa a wannan lokaci. Kaga kamin azabar ta zo yana tattare da bala'i, ko wani bala'i na iya farmishi, saboda lokacin saukar mala'iku ne, lokacin tashin mala'iku ne. Lokacin sallar asar ba lokaci, ba ƙaramin lokaci ba ne. Waɗannan mutane guda uku, ranar gobe kiyama Allah baya duban su, baya yi musu magana, komi nasu laifi ne, baya tsarkake su, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Mun gane su ko? Su ne mutane guda uku: mutumin da ya hana ruwa ga matafa, da mutumin da ya yi mubaya'a don kuɗi kawai, a bashi kuɗi shi ya jawo mutane ko ya kira mutane ko ya yi kamfen misali, bai yi saboda Allah, bai yi don taimako. Ko kuma wani mutum da ya rantsuwa ga yadda ya sai sana'a, sai ya rance ya yi ƙari, ya ce kuma haka ya sai, dan ɗaya yaudari wanda ke sai. Kuma mutumin da aka yaudare shi ya yadda ya fashi ga Allah. Wannan mutane ranar kiyama wato sun shiga uku, suna cikin halin kakanike yi a ranar gobe kiyama. To abin da munasabar wannan hadisi da yanayin da muke ci, duk wanda za ka zaɓa, ka zaɓe shi saboda Allah, banda contract. Musulmi ne ya cinci ka taimaka masa, ka taimaka masa, ka zaɓe shi saboda Allah. Mutane shugabanni suke cewa ana sayar da ‘yanci, amma kuma su ne ke su suke menene, su suke sayan ‘yancin, kuma su suke sa a sayar da ‘yancin. Ta yaya? Kowane mazaɓa za ka ji an ce mazaɓan nan tana cin kaza, in ana son a ci mazaɓar a ba da kaza. Waye sayar da yanci? Waye buɗe sayan yanci? Su suka buɗa, sannan kuma su suna faɗa su ce ana sayar da yanci. Ko a ba su da ƙyar da ƙyar da ƙyar, ƙila su ce mazaɓar su wanda aka ba da wuya su yi amana. Wannan ya ɗibi kaza, wannan ya ɗibi kaza, wannan ya ɗibi kaza, a dai zartar abin, wasu masu handame su ƙi. To wannan amana ta ranar kiyama za su kuka da kansu. A so ‘yan layi wanda suke layi sun sha rana, sun sha zafi, sun sha iska, sun sha wahala, sai ga ana ba su jika 500, wani abu haka. Shi yana cin ya kwashe kuɗin ya tafi da su. Sannan gobe shi za a taruwa da shi ya ce mutane sun sai da yanci, kuma kuɗin suna cin ya handame, shi kuma ya sai yanci, ya ƙiba masu yancin da aka ci. To wannan amana ce mai munin gaske. Asalin kuɗin sayen menene mazaɓa babu su. Duk wanda yake son ka ya taimaka maka, ya taimaka maka, duk wanda yake son ka ya taimaka maka in ya gamsu da kai, ya taimaka maka kawai, ba batun a bashi wani abu, ya taimaka maka. To in ba haka ba, kalmomin yaudara ɗaya ake yaudarar bayan a ce mutane suna sayar da yancinsu, kuma wanda suka sayi yancin an ka ba su kuɗi suka hana yancin, kuma suna can ba a maganarsu.
An sha yin haka sosai, kuɗin mazaɓu a cewar ya gudu. To amana ce ko kada kansa ranar gobe kiyama. Bale ita ɓoye Allah ko shi bayan Allah da ya shiga layi, wanda kila sai irin wannan shekarun sun shigo, ya an gaba shi 1000 ko 2000, sannan zai kuma shiga layi a bashi wasu. Shi ko wancan yana can tare da miliyoyi da dubbai. Ya handami, ya ci amana wancan da ya bashi, ya ci amana wanda a cikin layi. Amana biyu, to ranar kiyama ya zai da wannan amana? Saboda haka dukan mu zama masu gaskiya. Dukan mu mu zama masu gaskiya. Akwai wani babban mutum cikin mazaɓa, manyan zaɓe a zaɓen da ya gabata. Ya ce abin da aka bashi sai da wani abu ya rage kuma ya mai su. To kaga shi ya yi amana. Sai da wani abu ya rage, yana nan da ransa. Sai da wani abu ya rage kuma ya maisuwa. Kaga shi ya yi amana. Ya wuce da nisa nisan gaske wanda ake ba kuɗi ya gudu da su. Ina wani, sai a ce ai ya gudu. To amanoni ne, in ya gudu nan ranar kiyama bai iya gudu. Kuma zai samu matsala tabbatacciya a ranar kiyama. Allah ya kare mu. Allah ya samu haɗe kwaɗayin mu. Allah ya sa duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. Kuma Allah ya sa wannan zaɓen da za a yi, a yi shi lafiya lau, kuma a gama shi lafiya lau, ba fitina ba jidali. Mun gane ko? Kuma Allah ya taimaka, ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. To mun riga mun faɗi, shi wannan jaffal kalam kawai al'asbabu ne, an riga an hausu. Shi Ubangiji ya san wanda ya ci, ya san wanda bai ci ba. Zai dai bayyanar da shi wanda ya ci, an yi rubuta, an yi ne, alƙalami ya bushe, an ɗauki takarda. Mu kawai dai al'asbabu ne muke bi. Wannan shi ne kuma shi ne ƙarshen karatunmu na yau. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.